A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan shiri namu na fassarar mafarki. Yau kuma muna ɗauke da fassarar mafarkin layya. Mutum ya mafarki yana yin layya. Wanda ya mafarki yayi layya da raƙumi ko saniya ko rago, to wannan in a irin wannan lokacin ne, in da ne sai a ce zai ƴanta wuyaye ne, bayi kenan. To in a irin yanzu ne kam sai a fassara da cewa zai ƴanta fursunoni, misali wanda suke bursin ake bin su kuɗaɗe sun kasa biya, to mutum zai samu wata dama da insha Allah zai je ya fitar da ƴan bursin. Idan kuma mutum a cikin prison yake, a ɗaure yake, sai aka yi masa ya mafarki yayi layya, to za a fito da shi ne. Idan kuma a hannun azzalumai yake ko ƴan fashi ko ƴan kidnapping ko makamantansu suna riƙe da shi, to in yayi mafarkin nan to kuɓutarsa ta zo insha Allah. Idan bashi ake bin shi, bashi ya mishi katutu, sai mafarkin wannan, to insha Allahu zai biya bashinsa. Idan talaka ne yana cikin ƙunci da babu, sai yayi mafarki yayi layya, to in Allah ya yarda wadata ce ta zo. Idan a cikin tsoro yake, aminci ne ya zo. Idan mayaƙi ne, nasara ce. Idan cikin damuwa yake, za a yaye mishi damuwarsa. Idan kwa kai mafarki gashi kayi layya, ga naman an yanka kana ta rarraba wa mutane naman layya, to wannan yana nuni zaka fita daga cikin damuwarka kuma zaka samu buwaya, zaka sami ɗaukaka. Mafarki wanda yake mara kyau na layya shine kai mafarki kana satan naman layya ɗin nan, to wannan mutum ya nuna mutum ne mai yi wa Allah ƙarya, ya ce Allah ya ce kuma alhalin ƙarya yake, ba haka ba ne ba. Sannan shashin malaman fassara suka ce idan mutum ya mafarki dai yana yin layya, to wannan yana nuni cewa in bai da lafiya waraka ce ta zo. To shi kuma mafarkin idin babbar sallah, kaga gashi yau ranar idi ce, ko ga ka a masallacin ka je idi, ko kuma dai ana sha'anunuwa na idin babbar sallah, wannan yana nuni a bisa cewa farin ciki ne da ya tafi zai dawo maka, sannan kuma tsira ne daga halaka. An riƙi wannan fassarar ne daga wato Annabi Ibrahim da Annabi Ismail alaihi salam. Ai ranar idi ne aka fanshe shi daga yankan nan, da ranar za a yanka Annabi Ismail aka fanshe shi. Saboda haka to shi yasa suka ce dawowar murna ne, sannan kuma tsira ne daga halaka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Assalam.